تفسير القرآن الكريم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، بلغ البلاغ المبين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mana barka da sake haɗuwa a wannan majalisi mai albarka na Al-Ustaz Ahmad Sa'id, Ubangiji ta'ala ya shi kansa da rahma, da ke cikin wannan masallaci Almasjidul Markazi na Daban, a wannan daren na Asabar, daren 29 ga watan Al-Muharram, hijira ta ma'aiki na da shekara 1444, wanda ya dace da 26 ga watan 8, miladiya na da shekara 2022. Don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, za mu tashi yau a farkon aya ta 47 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ibrahim alaihi salam. Ubangiji ta'ala muke roƙo ya mana muwafaqa. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله، إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد، سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار. ليجزي الله كل نفس ما كسبت، إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
A ayoyin da suka gabata, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya nuna masa cewa ya kwantar da hankalinsa, Allah ta'ala bai rafkana ba game da abin da azzalimai ke yi na zalunci. Yana musu zaman jira da dako don ya kama su da cikakken laifinsu. To sai ya ci gaba da cewa da shi, fala tahsabanna Allah. Saboda haka bayanin da ya gabata, fala tahsabanna Allah, kada ka karfafi tsammanin Allah mukhlifa wa'adihi rusula, kada ka karfafi tsammanin cewa Allah mai saba alkawarinsa ne ga manzannansa. Inna Allah, tabbas Allah azizun, mabuwayi ne, zuntiqam, mai mayar da azaba ne ga waɗanda suka cancanta, wato mai intikami ne wanda ke mayar da martani ya rama ma bayinsa salihai abin da arna suke masa. Don haka kada ka yi tsammanin cewa Allah ta'ala mai saba alkawarinsa ne ga manzannansa. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya san cewa Allah shi ya cika masa alkawarinsa, amma saƙo ne aka biya da shi ta kansa don a isar da shi zuwa gare mu. Kada mu zaci Ubangiji ta'ala mai saba alkawari ne. A'a, Allah ta'ala baya saba alkawari. Alkawarin da ya ma annabawa da waɗanda suka yi imani da su shine alkawari na nasara da cin galaba akan waɗanda ke gaba da su. Ubangiji ta'ala ya ce, inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'dhiratuhum wa lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Inna lanansuru rusulana, lalle mu masu nasarta manzannanmu ne, wallazina amanu, haka za mu nasarta waɗanda suka yi imani, fil hayati duniya, a cikin rayuwa ta duniya, wa yawma yaqumul ashhad, haka za mu nasarta su a ranar da taro ke tsayawa, wato a ranar tashin alkiyama. Yawma la yanfa'u zalimina ma'ziratuhum, ranan da uzururan azzalimai ba shi amfane su ba, wa lahumul la'anatu, kuma su azzalimai suna da la'anar Allah, suna da tsinuwa ta Ubangiji, wa lahum su'ud dar, kuma suna da wato gida mummuna, suna da sakamako mummuna wanda shine gidan jahannama. Allah ta'ala ya kare. Mahallu shahid, Ubangiji ta'ala alƙawari, inna lanansuru rusulana, lalle mu za mu nasarta manzannanmu, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani. A wani gurin Ubangiji ta'ala ya ce, kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Allah ya rubuta, ya hukunta cewa la'aglibanna, ni Allah zan samu nasara, zan samu galaba, ana wa rusuli, ni da manzannaina, inna Allah, me yasa? Saboda shi Allah qawiyyun, mai ƙarfi ne, azizun, kuma mabuwayi ne. A wani gurin Ubangiji ta'ala ya ce, walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Hakika kalmar Ubangijinka, wato hakika kalmar mu ta riga ta gabata mabayinmu waɗanda suke mursalai. Wace kalma ce? Innahum lamansurun, su manzannan nan ababen, wato aban nasartawa ne, waɗanda za a nasarta su ne.
Wa inna jundana, sa'annan rundunanmu, sojojinmu, humul ghalibun, su ne masu cin galaba, su ne waɗanda ke samun nasara. Don haka dai Ubangiji ta'ala ba mai saba alkawari ba ne ba. Shi yasa ma a nan ya gabatar da wa'ad akan rusul. Da shi a ce fala tahsabanna Allah mukhlifa rusulihi wa'ada, amma shi aka gabatar da wa'ad don a nuna maka Allah bai saba alkawari sam sam. To idan bai saba ma bayinsa alkawarin da ya yi musu ba, to ta yaya za a yi saba ma annabawansa alkawuran da ya musu? Nasara da Ubangiji ta'ala ke bai ma annabawa iri biyu ne. Akwai nasara da ƙarfin hujja da kaifin bayani da tsayar da dalili akan abokan gaba. Ubangiji ta'ala ba ma annabawa wannan, in sun yi magana she su kura abokan gabansu. Ɗauki misali kisar Annabi Ibrahim alaihi salam. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahu al-mulk. Baka ga wanda ya sha da Annabi Ibrahim game da ubangijinsa ba, kawai dan Allah ta'ala ya bashi mulki. Lokacin da Annabi Ibrahim ya ce da shi, rabbi allazi yuhyi wa yumit, Ubangiji na shine wanda yake rayawa kuma yake kashewa. Wannan sarkin ya ce, ana uhyi wa umit, in dai wannan ne ai ni ma Allah ne, saboda ni ma ina kashewa ina rayawa. Malaman tafsiri suka ce shi yasa aka kawo masa 'yan firsuna guda biyu, prisonier biyu, ɗaya ya cancanci hukuncin kisa shi ya sallame shi, wanda bai cancanci hukuncin kisa ba shi kashe shi. Ya ce kaga ana uhi wa umit, ni ma ina rayawa kuma ina kashewa, gashi na raya kuma na kashe shi. Annabi Ibrahim ya ce to fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriq fa ati biha min al-maghrib. To Allah dai yana hudo da rana daga gabas, kai kuma gobe ka hudo da taka ranan daga yamma. Je iya a shine fa buhita allazi kafar. Kaga Ubangiji ta'ala nasarta shi da mi? Da ƙarfin hujja da kuma kaifin bayani. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Fir'auna ya ce da shi famar rabbukuma ya Musa, ya ce da shi rabbuna allazi a'ta kulla shay'in khalaqahu thumma hada. Kaga bai musu ba, bai sake motsawa, wato motsawa ba, shi dai cewa ya fama barul qurunil ula, qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadillu rabbi wa la yansa. Anan kuma shaka tsayar da shi, Fir'auna ya faɗi, Annabi Musa ya samu nasara a kansa bisa alkawarin da Allah ta'ala ya yi, inna lanansuru rusulana, bisa alkawarin da Allah ta'ala ya yi, fala tahsabanna Allah mukhlifa wa'adihi rusula, saboda shi inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Wannan mataki na farko kenan na nasara, a baka nasara da ƙarfin hujja ka gallabi abokin gabarka ko abokin janka. Mataki na biyu, nasarta su yayi da wato da yayi da ƙarfin takobi da ƙarfin makami. Za a fita yaƙi, Ubangiji ta'ala ya ba manzansa galaba akan waɗanda suka fito su yaƙe sa. To wannan ɓangaren Ubangiji ta'ala na tabbatar da wannan nasara ne akan annabawan da Allah ya rubuta musu yin jihadi, ya yi musu izini da su yi jihadi. Duk annabin da Allah ya masa izini da yin jihadi, to ba za ka same shi an kashe shi ba a lokacin da ake yin jihadi. Saboda da za a sake a kashe shi a inda ya fita yana yaƙi da abokan gabansa, shi ya zamanto an samu galaba a kansa shi. Ina jin mun gane, saboda idan an fita yaƙi, ko dai ku yi nasara ne ko a yi nasara a kanku. Za ku yi nasara ta bai ɗaya, to amma idan aka samu shugaba aka kashe, shi ya zamanto an yi me? An ci galaba a kansa. Ubangiji ta'ala kuma cewa yi la'aglibanna ana wa rusuli. Shi sa a ka'ida a wucewan tarihi, duk annabin da Allah ya rubuta ma jihadi ba a kashe shi ba a inda ake jihadi. Da za a kashe wani annabi a gurin jihadi, da an kashe Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi. Jihadin da ya sha wato ya sha gaban jihadin, ya jagoranci jihadin da kansa, jihadi ɗaya guda 28.
Dukkanin su manzan Allah ya fita sallallahu alaihi wasallama. Da ashe akwai inda shi ya mutu, shine yaƙin Uhud. An karya masa haƙori, an shi masa ciwo, an haƙa rami, manzan Allah ya ruta a ciki, aka kira sunansa aka ji shiru. Sahabbai ma suka ba da baya suna gudu, suna cewa kutila Rasulullah, an kashe manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina, ba a kashe shi ba, saboda Allah ya yi masa alƙawarin nasara. A yaƙin Hunain, sahabbai sun ba da baya suna gudu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan jaki, jaki kuma bai gudu irin gudun da doki yake yi. Sahabbai na gudu saboda yadda ake musu aman kibiyoyi daga kan duwatsu. Manzan Allah sai ya fuskanci inda kibiyoyin ke zuwa, yana cewa ina waɗanda suka mini mubaya'a, ku zo, yau ba ranar gudu ba ne ba. Ana Muhammad, ana Ibnu Abdul Muttalib, ni ne Muhammadu, ni ne dan gidan Abdul Muttalib. Manzan Allah yana gaba dai gaba dai har Ubangiji Ta'ala ya saukar da runduna daga cikin sojojin mala'iku, aka nasarta manzan Allah, aka nasarta al'ummar musulmi. Alkawarin Allah gaske ne. Manzo in ya fita jihadi yana dawowa ne da galaba da nasara, ba za a kashe shi ba. To za ka iya cewa ai Alƙur'ani ya hakaito mana cewa akwai annabawa da aka kashe su. Babu shakka Ƙur'ani ya kawo wannan labari. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Yaya lamarin ku ya zama haka? Duk lokacin da wani manzo ya zo muku, she ku yi girman kai, ku ki ku yi imani. Wani ɓangare daga cikin manzannin she ku karyata su, wani ɓangaren cikin su kuma she ku kashe su. Ashe an kashe annabawa. To waɗannan annabawa, wato annabawa da aka kashe, an kashe su ne bisa zalunci, ba lokacin da suka fita jihadi ba. Ina jin mun gane. Wanda aka kashe daga cikin annabawa, to wato makarkashiya aka yi masa, aka kashe shi, an zalunce sa, amma ba wai dan an fita jihadi fi sabilillahi ba. Duk manzon da ya fita jihadi ba a kashe shi ba. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah bai rubuta masa jihadi ba, shi yasa aka yi yunkurin kashe shi, suka yi da'awan samun nasara yin haka, Ubangiji Ta'ala kuma ce a'a, ba su kashe shi ba. Annabi Zakariya ba a rubuta masa yin jihadi ba. Annabi Yahya ba a rubuta masa wato yin jihadi ba. Shi yasa wa'annan an kashe su ne zulman, sun yi shahada bisa su an zalunce su. Amma wanda aka rubuta ma jihadi, Allah Ta'ala ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya. Allah Ta'ala ya ce la aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. To zaka iya cewa akwai aya a cikin Suratu Ali Imran da ta yi ishara cewa annabawa sun fita kuma an kashe su. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wama da'ufu wama istakanu wallahu yuhibbu as-sabirin. Wa ka'ayyin min nabiyyin, nawa ne daga cikin annabawa, qatala, da yayi yaƙi, ma'ahu ribbiyuna kathir, tare da shi akwai rundunoni masu yawa waɗanda suka yi yaƙi tare da shi. Wata ƙira'a, wa ka'ayyin min nabiyyin qutila ma'ahu ribbiyuna kathir, nawa nawa ne daga cikin annabawa da an kashe tare da shi akwai rundunoni masu yawa daga cikin sojoji. Fama wahanu, wannan bai sa sun yi rauni ba, lima asabahum fi sabilillah, dalilin abin da ya same su don Allah. Wa ma da'ufu, ba su yi rauni ba, wa mastakanu, kuma ba su miƙa wuya ba. Wallahu ma'as sabirin, Ubangiji Ta'ala yana tare da masu haƙuri. To shine a nan malamai na da wajihi uku wurin tafsirin wannan aya. Lura da wannan ƙira'a, wa ka ayyin min nabiyyin qutila, in an ce qatala, wannan babu rudani, nawa ne daga cikin annabawa da ya fi yaƙi, yayi yaƙi, tare da shi akwai rundunoni masu yawa, kaga yayi yaƙi kuma ya samu nasara. To amma idan mun ɗauki ƙira'an qutila, nawa ne daga cikin annabawa da an kashe? Shine wani ɓangare na malamai suka ce an kashe annabin banda rundunoni da yawa da ke tare da shi.
Shi zamanto wa ka'ayyin min nabiyyin qutila, nawa ne daga cikin annabawa an kashe, ma'ahu ribbiyuna kathir, tare da shi akwai masu yaƙi da yawa, amma bai hana a kashe shi ba. Wajihi na biyu suka ce nawa ne daga cikin annabawa da an kashe su, she zamanto wasu annabawa an kashe, kuma an kashe wasu daga cikin rundunonin da ke tare da shi. Wajihi na uku, wa ka'ayyin min nabiyyin qutila ma'ahu wato ribbiyuna kathir, nawa ne daga cikin annabawa da an kashe rundunoni da yawa da ke tare da su. She zamanto wannan wajihin rundunonin ne aka kashe da yawa daga cikin sojoji sun mutu, amma su annabawan Ubangiji ta'ala ya kare su. Ina jin mun gane, bisa ka'idan kataballahu la aglibanna, Ubangiji ta'ala ya rubuta shi Allah shi ne ke samun nasara, ana wa rusuli, ni da manzannaina. To waɗanda suka yi imani kuma fa, domin inna lanansuru rusulana, sai ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani babu shakka Ubangiji ta'ala yana ba su nasara. In kaga nasara ta yi jinkirin zuwa, to jarabawa ce Ubangiji ta'ala ya musu don ya girmama ladansu in sun yi haƙuri su dace da mafificin sakamako ranar tashin alkiyama. Me yasa nasaran bata zo ba? Saboda su ma ba su yi ƙoƙarin nasarta Allah ba cikin amanar da Allah ta'ala ya ba su. Domin Ubangiji ta'ala ai ya sa sharaɗi, in tansurullaha yansurukum, in kun nasarta Allah, kuka nasarta addinin Allah, kuka yada addinin, ina ji muna ganewa, kuka karantar da shi, kuka yi ma Allah da'a, kuka tallata sunnar manzansa salawatullahi wa salamuhu alaihi, kuka gushe masako, kuka rungumi yin tuba da istighfari, to kaga kun nasarta addinin Allah, to lokacin nan nasaran Allah za ta zo. To amma lokacin da aka same muna saba ma Allah, ba ma bin dokokin Ubangiji subhanahu wataala, alƙawarin Allah na ya nasarta mu, alƙawarin yana nan. Abinda ake buƙata mu cika sharaɗinsa, mu nasarta addininsa, shi kuma ya kawo mana nasa agajin gare mu don ya ba mu nasara akan waɗanda ke gaba da mu. Ina ji muna ganewa. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya. Shine a nan fala tahsabanna, saboda haka kada ka karfafi tsammanin cewa shi Allah mukhlifa wa'adihi rusula, mai saba alƙawarinsa ne da yayi ma annabawansa. A'a, inna Allah azizun, shi Allah mabuwayi ne, Allah ya gagara, babu wanda yake sai fuskanci Allah da yaƙi. Duk wanda ya ce shi yaƙi Allah, sai Allah ya ga bayansa. Bal duk wanda ya ce shi yaƙi waliyin Allah, to Ubangiji ta'ala shi ya ga bayansa. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, duk wanda yayi gaba da waliyina, Ubangiji ta'ala ya ce to na shelanta masa yaƙi. Duk ko wanda Allah shi yaƙe shi, to shi Allah ya yaƙe shi. Duk wanda Allah shi ya yaƙa, to sai ya ci galaba a kansa, she wato ya kaskantar da shi, ya wulakantar da shi a rayuwa. Me yasa? Saboda shi Allah azizun ne, gagararre ne, zuntika kuma mai mayar da martani ne. Wato abinda kai na zalunci, kada ka sa tsammanin cewa ka ci kuma ka sha ya ƙare. A'a, tun anan Ubangiji ta'ala ce mai da martani a kanka kai azzalimi ranar tashin alkiyama, kuma ya kama ka wato da cikakken laifinka. Wannan shine ka'ida. Ubangiji ta'ala ɗauki alƙawari da azzali, wato ma azzalimi lokacin da ake zaluntarsa, yana cewa da shi la ansurannaka walau ba'da hin, ko yaushe ne shi na nasarta ka. Da haka idan mutum ya zalunce ka, ya je yana bacci cikin jin daɗi da daɗin rai, ƙyale shi kawai, ta lala Ubangiji ta'ala ke masa. Kai kuma Allah na ƙarfafa kai, yana baka haƙuri, kai haƙuri, babu shakka za ka ga walakantarsa kafin kai ka bar duniya. Sa'an nan kiyama Allah shi kama sa da cikakken laifinsa. Inna Allah la yumli liz-zalim hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Allah yana talala ma'azzalimi, saboda ran da ya tashi kama shi, ya kama shi da cikakken kamun da bai shi yake kucewa ba. Manzo alaihi salatu wassalam shi karanta aya, wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid.
Kamar haka ne kamun Ubangijinka yake lokacin da ya kama gari alhali garin ya yi zalunci. Kamun Allah yana da tsanani, kamun Allah yana da zafi. Allah ta'ala ya kare.
Amin.
Shi Ubangiji ta'ala ce yawma tubaddalu al-ard, a ranar da za a musanya ƙasa, za a canza ƙasa. Yawma suka ce an nasaba shi ala zarf. Yaushe ne Ubangiji ta'ala je mai da martani akan waɗanda suka yi zalunci? Shine yawma tubaddalu al-ard, ranar da za a musanya ƙasa. Wasu malamai suka ce a ka kaddara masa fi'ili da aka shafe, shine wadhkur yawma tubaddalu al-ard ghayra al-ardi was samawat. Ka tuna ma bayi ranar da tubaddalu al-ard, za a musanya ƙasa, ghayra al-ardi, da wata ƙasan da ba wannan ba, was samawat. Wawu wawu aqafi ce, as-samawat ay aqafinta akan al-ardi, she zamanto wa tubaddalu as-samawatu ghayra samawat. Haka za a musanya sammai da wasu sammai saɓanin waɗannan da muke gani. Ina jin mun gane wannan zuwan tashin alkiyama ke da komi zai birkice, ba kawai za ka ga rana ta hudo inda ta saba faɗuwa don ya nuna maka an samu canjin tafiya bisa yadda da duniya take tafiya. Yanzu sabon canji ne, duniya ta shiga cikin wata yanayi da ba a saba ganin ta ba. To a cikin wannan yanayin da wannan canje-canjen, Ubangiji ta'ala zai canza mana ƙasa da wata, ya canza sama da wata sama. Ina ji muna ganewa. Wasu malamai na cewa siffar ƙasa za a canza ba zatinta ba, siffar sama za a canza ba zatin sama ba. Ita sama tana nan yadda take, ƙasa ma tana nan yadda take. To amma za a canza ƙasa, a shimfiɗe ta, a miƙe ta yadda za ta iya ɗaukan kowane mahaluki da Allah ta'ala ya halicce shi. Haka wasu malamai suka ce, har suna ishara da faɗin Allah ta'ala: inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alaiha sa'idan jurza. Cewa laja'iluna ma 'alaiha, abin da ke kai ne Ubangiji ta'ala shi mayar sa'idan jurza. Wannan shine canjin da za a yi ma ƙasa. To amma zance mafi inganci shine wannan ƙasa za a naɗe ta a kawo sabuwa a shimfiɗa, saɓanin wannan da muka saba sabon Allah a kanta. Saman da muke gani za a kware, a yaye, a shimfiɗa wata sabuwar sama. Ina ji mun gane. Ubangiji ta'ala ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabidatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Wa ma qadarullaha haqqa qadarihi, bayi ba su girmama Allah ba matukan girmamawarsa. Wal ardu jami'an, alhali ƙasa gaba ɗayanta, qabidatuhu yawmal qiyamah, kamun Allah ne a ranar tashin alkiyama. Yanda zaka sa dala ko dala biyu a hannunka ka dunkule, to haka kasai gaba ɗaya za su zamanto kamun Allah ranar tashin alkiyama. Was samawatu matwiyatun bi yaminihi, sammai kuma ababen nadewa ne a cikin hannun damansa. Kenan mai rage? An naɗe sammai, an dunkule ƙasa, shi a shimfiɗa sabuwar ƙasa irin yadda za a shimfiɗa ko a kafa sabuwar sama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisin Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, wanda al-Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, yana cewa yusharu nasu yawmal qiyamati ala ardin bayda afra ka qursatin naqi laysa fiha ma'lamun li ahad. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce za a tara mutane ranar tashin alkiyama akan wata ƙasa bayda afra, fara wadda take ba tas ba, wato fara wadda akwai alaman shansha a kanta. Ce ka kursatin naqi, kaman garin da ake masa da shi tatacce. Kaga idan aka yi masa zaka ga fari da amma da alaman shansha a kai. To haka kasan shi zama to ranar tashin alkiyama. Laysa fiha ma'lamun li ahad, akan wannan kasa ba wani wurin da zaka gani ka gane ka ce ga inda da gidanmu yake. A'a, kasa ta koma qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Qa'a ce safsafa shimfidaddiya, Babu kwana, babu karkata, babu tudu, babu gangare. Da Allah shi baka kaifin gani, in ka tsaya nan, da za a tsaye da ɗakin Ka'aba ba a rushe ta ba, da shi ka tsinkaye ta. To amma kan a tashi kiyama, Ka'aban ma za a ruguza ta. Manzo alaihi salatu wassalam ya karanta da mu wannan daga cikin alamomin tashin alkiyama. Dan haka yawma tubaddalu al-ard, ranan da za a musanya ƙasa da wata ƙasa, wallahi akwai tashin hankali da ke jiran mu a ƙarshen duniya. Da Allah shi kaddari a yi girgizan ƙasa a garinku, ya zaka shi? Ba a yi ba, amma kashi garurukan da ake girgizan ƙasa. Wani wurin ana girgizan ƙasa ma za a ɗauki hoto direct ana tallatawa a duniya, ana gani yadda ƙasa ke girgiza da mutane. Ana cikin studio na television ana débat, ko ana karatun addini, ko ana abin da ke ja hushin Allah subhanahu wa ta'ala, shi Ubangiji ta'ala ya kaddari ƙasa ta fara girgiza. Malamin da ke bayani shi ya samu natsuwan zuci, yana kuyi salatin Annabi, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Shi kuma ɗan jarida cikin shi ya ɗauki rawa, yana makarkata, ya kama ƙofa shi buɗe, ya gagara buɗewa, ya zauna, malamin na cewa salatin Annabi, ya gagara. Tun a nan za ka gane cewa akwai bambanci tsakanin mai ambaton Allah da wanda baya ambaton Allah. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce ka mathalul hayyi wal mayyit, mai ambaton Allah da wanda baya ambaton Allah kamar mai rai ne da matacce. To kaga a nan da aka samu tashin hankali, rayuwar malami ai ya bayyana, shi kuma wannan kuma fa mutuwarsa ta riga ta bayyana, domin ya samu ƙarfin hali da tabbacin zuciya da shi sa ci gaba da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Dama wannan shine imani, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wa'anda suka yi imani, zukatansu na samun natsuwa ne da ambaton Allah. Ku saurara, da ambaton Allah ne zukata ke samun natsuwa. To shi aka ce bancin girgizan tashin kiyama, wanda Allah ya ambace ta da lamari ne mai girma. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, inna zalzalatas sa'a la shay'un azim, yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangiji. Lalle girgizan ƙasa na tashin kiyama lamari ne mai girma. Ranan da zaka ganta, tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, duk uwa mai shayarwa za ta yi watsi da abin da ke wato take shayarwa. Murdi'atin, wanda ga yaro a mammanta yana shan mamma, yana tsotson nono, tana jin girgizan tashin kiyama, za ta yi yaron ta kama gabanta. Wa tadau kullu zati hamlin hamlaha, mai ciki za ta barar da abin da ke cikinta, ba ta san wani abu ya fita ba gare ta. Wa taran nasa sukara, za ka ga mutane a buge kamar sun sha giya, wato sun bugo. Allah ce ma hum bi sukara, ba giya bace ba ta mayar da su, walakin azaballahi shadid, shi dai azaban Allah shi ke da tsanani. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha bi anna rabbaka awha laha. Wannan babu shakka yana nan zuwa. To idan ya zo, shi Ubangiji ta'ala ce tubaddalu al-ard ghayra al-ard, za a musanya ƙasa da wata ƙasan da ba wannan ba, was samawat, a musanya sammai da wasu da ba waɗannan ba, wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar, bayi za su fito su bayyana ma Allah wanda yake al-wahid, makaɗaici, al-qahhar, mai tilastawa, wanda ke sa abu ya yiwu ko da abin bai so yiwuwa ba. Bayi za su bayyana, za su tashi a yaushe? Bayan an shifta wata ƙasar da za ta iya karɓan bayi a ƙasan da ba a taɓa saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ba, to a kanta za a yi hisabi. Ƙasa ta riga ta amayar da Mutanen cikinta kowa zai fito su bayyana gaban Allah subhanahu wa ta'ala. A wani wurin Allah ta'ala ya ce, rafi'ud darajati zul arsh yulqi ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi liyunzira yawmat talaq yawma hum barizuna la yakhfa ala Allah minhum shay. Liman al-mulku al-yawm? Lillahi al-wahid al-qahhar. Al-yawma tujza kullu nafsin ma kasabat la zulma al-yawm inna Allaha sari'ul hisab. Ubangiji ta'ala ce rafi'ud darajat, shi Allah shine mai ɗaukaka darajoji. Allah ka ɗaukaka darajojinmu. Zul arsh, ma'abucin al'arshi, yulqi ruha min amrihi ala man yasha, yana jefo da wahayi akan wanda ya so daga cikin bayansa, li yunzira yawmat talaq, domin yayi gargaɗin ranar haɗuwa. Yawmahum barizun, ranar da su bayi za su fito, la yakhfa ala Allah minhum shay, babu wani daga cikin su da ya isa ya boya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Irin yadda ba shi iya ɓoye wani aikin da ya yi ba, saboda Allah ba abin da ke ɓoyuwa gare sa. Limanil mulku yau, za a tambaye su waye ke da mulki a yau? Kowa shi ya shiru. A ƙarshe Allah shi bai makansa ansa, lillahi alwahid alqahhar. Mulki dai a yau na Allah ne makaɗaici, wanda ya rinjaya yake tilasta kowa. Al-yawma, a wannan ranar, tujza kullu nafsin bima kasabat, za a sakan yama kowace rai abin da ta aikata. La zulmal yawm, babu zalunci a yau. Inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah subhanahu wa ta'ala mai gaggawan hisabi. Yawma tubaddalu al-ard ghayra al-ard was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Bayi sun bayyana ma Allah ubangijin talikai. Ummuna Aisha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da wannan aya, yawma tubaddalu al-ard ghayra al-ard was samawat, aina an-nasu yawma idhin? A wannan rana ina mutane suke? Ranan da za a musanya ƙasa da wata ƙasa, a musanya sammai, to za ka tambaye ka ga mutane sun riga sun fito daga cikin kaburbura, to a ina suke? Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala sirat. Mutane a wannan ranar kowa na tsaye akan sirati, akan gada kwadurkun nan da ke kan jahannama, wanda za a biya ta kanta. Mai shiga aljanna sai ya bi tukunne shiga aljanna, wanda ke da rabon shiga wuta shi ya hau kanta kuma ya ruta a cikin wutar jahannama. Allah ta'ala ya kare mu.
Amin.
Wa taral mujrimina, a wannan rana Allah ya ce kana ganin masu laifi, yawma idin, a wannan rana, muqarranina, suna haɗe, fil asfadi, fil asfadi, a cikin maruruwa, jam'i na mari. Wato za ka ga masu laifi waɗanda suka zalunci kawunansu, suka gibin Allah subhanahu wa ta'ala a wannan rana, muqarranina, a haɗe. Shine malamai ke cewa a haɗe a nan kowane mai ɗanyen aiki za a nemi abokinsa mai irin aikinsa shi a haɗa su tare. Wa idan nufusu zuwijat, idan aka tara rayuka a guri ɗaya aka aurar da su, a nan mazinata gungunsu ɗaya, barayi gungunsu ɗaya, masu shirka gungunsu ɗaya, bokaye gungunsu ɗaya, da bokan Indiya da na dakongu, in ba su tuba ba a tashin kiyama matsayinsu ɗaya kuma gurin taronsu guda ɗaya ne. Ina ji muna gane. Shine watarar mujrimina yawma idhin muqarranin. Sa'annan a haka kuma fil asfad, an ɗaure su a cikin maruruwa, shine al-aglal. A wani gurin za a haɗa hannayensu da ƙafafunsu a kai ga wuya, ya so a ɗaure su da sarƙoƙi. To haka za a ɗaɗɗaure su, a tattara su a guri ɗaya, sa'an nan a jefa su a cikin wutan jahannama a cikin wannan hali. Allah ta'ala ya kare. Allah ta'ala shi ce uhshurul ladhina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'buduna min dunillah fahduhum ila sawa'il jahim waqifuhum innahum mas'ulun ma lakum la tanasarun. Allah ta'ala shi ce ku tada ushurul ladhina zalamu, ku tattara waɗanda suka yi zalunci, wa azwajahum, da abokan aikinsu. Masu shirka gurubinsu ɗaya, matsafa gurubinsu ɗaya, Mazinata gurufin su ɗaya, wato shine wa azwajahum wa ma kanu ya'budun, da ababen da suka kasance suna bautata ma koma bayan Allah. Allah ta'ala ce a shiryar da su zuwa ga wutan jahim. Akan hanya zuwa ga wuta za a tsayar da su. Allah ta'ala ce ku tsayar da su, waqifuhum, ku tsayar da su kafin su shiga. Me yasa za a tsayar da su? Innahum mas'ulun, saboda su za a yi musu tambaya, a ce da su ina kuke, me yasa ba za ku taimaka ma juna ba? Ba a duniya kun ce za ku masu taimakon juna ba ne ba? Ba kun ce ha'ula'i shufa'auna inda Allah ba? To ga ku a nan, malakum la tanasaru, me ya same ku da ba za ku nasarta junan nakin ku ba? A ƙarshe dai Allah ta'ala ya shi a jefa su a cikin wutan jahim. Wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranin da'aw hunalika thubura. Idan aka jefa su a daure a kunkume da abokan tarayyansu a cikin wutan jahannama, to she suna da'awa, suna kira, suna cewa hallakan mu, mun hallaka, mun shiga uku. To za a ce da su la tad'u al-yawma thuburan wahida, a yau kada ku kira hallaka guda ɗaya, wa da'u thuburan kathira, ku kira hallakoki masu tarin yawa. Sarabiluhum min qatiran, a cikin wutan rigansu da za su sa min qatiran, daga guduran ne. Alqatiran shine farar wuta, wato ka san guduran wuta ne, in ka sa masa wuta yanda yake narkewa tafasa yake yi. To da wannan za a musu sutura, za a yi musu tufafi a cikin wuta. Wannan sai ya nuna maka ɗan wuta kominsa a cikin wutan wuta ne, abincinsa azaba ne, abin shansa azaba ne, shimfiɗansa wuta, rufin ɗakinsa wuta, kayan shikinsa ma wuta ne. Sarabiluhum min qatiran wa tagsha wujuhahum an-nar, sa'annan wuta kuma za ta dabaibaye huskokinsu. Allah ta'ala ka kare mu.
Amin.
Manzo alaihi salatu wassalam a hadisin Abu Malik al-Ash'ari wanda al-Imam Muslim ya fidda shi yana cewa arba'un min amri al-jahiliyya la yatrukuhun. Akwai ababe guda huɗu aikin jahiliyya ne. Waɗannan ayyuka guda huɗu ba za a daina yin su ba. Yanda aka yi su a jahiliyya hatta a cikin musulunci za a ci gaba da yi, tare da cewa Allah ta'ala baya son ayyuka. Aiki na farko alfakhru bil ahsab, wato takama da wani matsayi da Allah ya baka, ko Allah ya baka matsayi, ko ya ba gidanku, ko ya ba danginka, she zama to kana takama da wannan, ai mu ne kaza, ni ne kaza. Shirme Ismail Ahmad Said, she mu ne wane, ina wane a nan kashi ne a tumbinka, ina wane a nan mafaran kamaniyi ne, ina wane a nan tsutsa ne bayan an binne, wato an binne ka. Ba a takama da matsayin da Allah ya baka. In Allah ya baka matsayi, kuɗi, mulki, ilimi, wato girma, duk abin da Allah ya baka na matsayi, to ba takama da alfahari za ka yi ba, a gode ma Allah za ka yi. Ka yi ta hadisin ni'imar da Allah ya baka. In ilimi ne ka ilmantar, in kuɗi ne ka yi infaki, in matsayi ne ka yi amfani da matsayi wurin taimaka ma waɗanda ba su da wannan matsayin. Shine fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. To amma ba ka yi wannan mashe takama, Allah ta'ala bai son wannan. Wannan aikin jahiliya ne. Al-fakhru bil ahsab wa ta'nu fil ansab, da kuma suka a cikin nasuban mutane. Ce wani ai dan ƙauye ne, wani ai uba ne, wani ai dan tunci ne, wani ai dan gari kaza ne. Wannan jahiliya ne. Mu ne an birnin dafan, mu ne an kaza, ko kai dan Makka ne, dan Makka bai shiga wuta ba. Ina Abu Jahal yake? Ba su suka yi takama da Makka ba? Ina Abu Lahab yake, wanda ke da dangantaka da annabin rahma salawatullahi wa salamuhu alaihi? Ba tsinuwa ta sauka a kansa ba, ana karantawa har tashin kiyama. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Yaushe fito daga kauye je mana wa'azi? At-ta'anu fil ansab, wannan aiki ne na jahiliya, ba musulunci ba ne ba, amma ba za a daina ba. Haka manzan Allah ya faɗa. Shi yasa ba a daina ba, muna shi ana faɗa.
Wal istisqa bin nujum, da neman ruwa gurin taurari. Ana amfani da tauraro wurin kiran ruwa ya zo. Wannan ma aiki ne na jahiliya. Shi manzo alaihi salatu wassalam, wanda shine mahalli shahid, ya ce wan niyaha, da kukan mutuwa, kuka a gidan mutuwa. Dan ka san akwai waɗanda suka gwanance wurin kukan mutuwa. Yanzu nan za ta rubda kanta a ƙasa, ta yaga riga, tana kuka, tana ajiyan zuciya, tana wayo da wa ka bar mu, haka kai mini, me yasa ka mini haka? Wato ka zaɓi babanka kenan, in babanka ya riga ka mutuwa kenan. Ka zaɓi babanka kenan a madadina. Wa ce baka da zaɓinsa ne mutu? Wa ya mutu yana so? Wallahi tallahi babu wanda ya mutu yana so. Ko wanda kaga ya kashe kansa bai sani ba ne ba. Lokacin da yake cikin magagin mutuwa, wallahi ya riga kowa yin nadama. Nawa ne mutum je zarge kanshi da igiya kuma yana kowa? Kan a zo a cece shi ya yi kashi a jikinsa. An da gaske ne yana so ya mutu ya koma kuma wala. Babu wanda ya mutu yana so. Shi yasa irin wannan kukan haramun ne. Ba a hana ka yi kukan nadama ba, wato kukan damuwa ba, ka zudda hawaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan. To amma wayyo Allah, wayyo Allah, na mutu na lalace, wallahi ki hankali, wallahi kai hankali. Ƴan amin na nan kuma suna ansawa. Haka Annabi alaihi salatu wasallam ya gaya mata, fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taqulun. Mala'iku suna faɗin amin akan abin da kuke faɗa. Na shiga uku, shi mala'ika ya ce amin. Ai wallahi ka shiga uku in mala'ika ya ansa amin. Shi yasa ba a wannan wanniya. Shi Annabi alaihi salatu wasallam ya ce dan muni wannan na ƙarshe, ya ce wan na'ihatu idza lam tatub qabla mautiha tuqamu yawmal qiyamati wa alaiha sirbanun min qatran. Mai yin kukan mutuwan nan idan ba ta tuba ba, za a tashe ta ranar tashin alkiyama tana ɗauke da riga na qatran, na farar wuta, wa dir'un min jarab, da wani silke na wato ƙazuwa, wato cutar na fata, fatan shi kumbura a jikinta, kai ka ce silke ne da ake wato ake kare kai a gurin yaƙi da shi. Sa'an nan ga wannan sutura farar wutan a kanta, kuma a cikin wuta za a mata azaba, don a nuna munin azaban da za ta sha idan bata tuba ba. To shi aka ce wannan shine kuma irin wato makoman da ke jiran azzalimai, sarabiluhum min qatranin wa taghsha wujuhahum an-nar. Me yasa Allah ya musu wannan? Liyajziya Allahu kulla nafsin, saboda Allah ta'ala ya sakanya ma kowace rai ma kasabat, abin da ta aikata. Inna Allah, tabbas shi Allah, sari'ul hisab, mai gaggawan hisabi. Wato hisabin ku koya kuka ga ya jima a gurin Allah, a kusa yake. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Suna gani yayi nisa bai zo ba, mu kuma muna kallon sa a kusa yake. Shine ma'ana hisabin Allah cikin gaugawa zai zo. Inna Allah sari'ul hisab. Wasu malamai suka ce a abin nufi Allah yana hisabi cikin sauri, duk da yawan mutanen duniya Allah ta'ala shi ma kowa hisabi, amma tsakanin hudowar rana da lokacin azafar Allah ta'ala ga mu kowa hisabi. 'Yan aljanna sun je aljanna, 'yan wuta kuma sun je wuta. Shine inna Allah sari'ul hisab. Shi malamai suka ce ayan na gaskatuwa kan fassarorin guda biyu. Hisabi ga Allah subhanahu wata'ala ba abu ba ne ba da zai jima. Wato tashin kiyama ku ne ke kallon yayi nisa bai zo ba, amma a gurin Allah kusa yake. Sa'annan idan Allah ya tsayar da ku je hisabi, lokaci kankane Allah ya riga gama kowa, wato ya gama yi wa kowa hisabi. 'Yan wuta sun je wuta, 'yan aljanna kuma sun je aljanna. Allah ka mana arzikin shiga aljanna. Shi Allah ta'ala ya ce hadha balagun linnas. Wannan gargaɗin da kaci da ya zo cikin wannan sura ko cikin Alkur'ani gaba ɗaya, kamar yadda al-Imam al-Baghawi ya faɗa, Ko kuma tun daga faɗin Allah, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Wa'azi ne mai zafi ya biyo bayan wannan aya. To wannan wa'azin balagun linnasi, isarwa ne ga mutane, saƙo ne a isar da shi zuwa gare mu, kuma saƙon ya riga ya kai. Hadha balagun linnasi waliyunzaru bihi, kuma dan a gargaɗe su da shi, a tsoratar da su da waɗannan wa'idi da Ubangiji Ta'ala ya kawo a cikin Alƙur'ani mai girma, ko sun yi tuntuni su gyara aikinsu kafin mutuwa ta zo ta je da su. To Alƙur'ani babu shakka isarwa ne mutane, sa'an nan kuma gargaɗi ne. Litunzira bihi wa man balaga, an sauka da Alƙur'ani dan ka yi gargaɗi da shi, ya isa zuwa ga wanda saƙon ya kai, shi kuma ya yi gargaɗi da shi. Kenan duk wanda saƙon Alƙur'ani ya zo masa, ya ƙi ya yi imani da shi, ya mutu a haka, babu shakka abin da ke jiransa wutan jahannama. Wanda kuma ya shakka cewa wanda ya ƙi ya yi imani da Alƙur'ani kafuri ne, ɗan wuta ne, to ko me shi yana sallah, shi ma ɗin ɗan wuta ne shi in ya tuba. Ina ji muna ganewa. Wa man yakfur bihi min al-ahzabi fannaru maw'idu. Allah Ta'ala ce duk wanda ya kafirce da Alƙur'ani daga cikin ƙungiyoyi, wato sauran mutane, babu shakka cewa wutan jahannama ita ce makomarsa. Hadha balagun linnas wa liyunzaru bihi wa liya'lamu. Kuma wannan Alƙur'ani ya sauka ne don su bayi su gane cewa annama huwa, cewa shi Allah ilahun wahid, abun bauta ne guda ɗaya, ba su biyu ba ne ba. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Alla ta'budu illa Allah. Abinda yasa Allah Ta'ala ya bayanin Alƙur'ani kenan, kar ku bautata ma kowa shi Allah. Shine wal ya'lamu annama huwa ilahun wahid. Shi Allah abin bauta ne guda ɗaya, shi yayi ku shi kaɗai, shi ke da mulkin ku shi kaɗai, shi ya ba ku komai shi kaɗai. Dan haka kada ku bautata ma shi shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. Wal yadhakkaru, sa'an nan kuma sai tuntuni da ayoyin Alƙur'ani su wa'azantu da shi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Shi yasa ya ce waliyadhakkara ulul albab, saboda masu hankali su wa'azantu da abin da ke cikin wannan Alƙur'ani. Abin da muka faɗa ya dace da daidai, Allah Ta'ala ya samu tarayya cikin lada. Abin da muka kuskure, Ubangiji Ta'ala ya mana gafara. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.